Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Ganin yanda ƙasashen Sin da Ghana ke ƙara zurfafa haɗin gwiwa da mu'amala a harkokin da suka shafi kiwon lafiya, ƙasar Ghana na sa ran ƙara haɓaka haɗin gwiwa da ƙasar Sin a ɓangaren kiwon lafiya ta hanyar amfani da fasahar AI, wato ƙirƙirarriyar basira kenan, da nufin inganta lafiyar jama'ar ƙasar. Haɗin gwiwar kiwon lafiya bisa fasahar AI ya samo asali ne daga mu'amala da cuɗanyar ƙasashen biyu a wannan fanni na tsawon shekaru da dama, inda ƙasar Sin take tura tawagogin ma'aikatan lafiyarta zuwa Ghana. Shugaban tawagar ma'aikatan lafiyar ƙasar Sin karo na 14 a Ghana, Mr. Yang Yongguang, ya ce babban burinmu shine taimakawa ma'aikatan lafiyar Ghana kyautata ayyukansu bisa haɗin gwiwarmu na tsawon shekaru da dama, musamman ta hanyoyin gabatar da sabbin dabaru aiki da bayar da goyon bayan fasaha da kuma samar da horo. Sai dai a nasa ɓangaren, babban daraktan hukumar kula da harkokin kiwon lafiya ta ƙasar Ghana, Samuel Kaba Akoriya, ya bayyana cewa mun tabbatar da cewa za mu iya rage gibin da ke tsakaninmu a ɓangaren kiwon lafiya bisa amfani da fasahohin zamani. Yana kuma da yaƙinin cewa haɗin gwiwar Ghana da Sin a ɓangaren kiwon lafiya zai ci gaba da ƙarfafa ta hanyar amfani da wasu sabbin fasahohi, musamman AI.